Na farko, rashin karatu shine awwal matsalar su. Saboda mutum ne ya tashi bai san kowace irin doka wadda gwamnati ba ta so ko gwamnati tana son haka. Menene zai yi? Abin da ya ga dama. Tunda ban san meye doka ba, dole abin da na ga dama shine zai yi. Meye doka? Wani in ka tambaye shi meye doka, tambaye ka zai wani irin tsuntsu ne, bai san ta ba. To jahilci ya kawo haka. Kenan gwamnati menene za ta taimaka da shi? Kauyuka wanda bisu da komi na karatu ta kokarta. Wannan bindigogin ko wani menene, ba abun da yake sa mutum ya ɗauka illa jahilci ko kuma son a fade shi. Yau baka kwana gidanka ba, jibi baka kwana ba, uwayenka suna kuka. Duk wanda ya ce ma sata abun kirki ne, karya ne, bai yi ba. Ko kuma fashi abun kirki ne, karya ne. Saboda tana yi wa uwarka tana kuka, ubanka haka, ƴan uwa haka, gwamnatin ƙasarka tana neman ka, baka kwanta ba lahiya. Babu abun da ya hi illa yau in zo gidan préfet in kwana, gobe in je na CV in kwana, jibi in je na garin in kwana, ba uban da yake nema na. To, wa ya gane da haka nan? Babu wanda ya gane, jahilci ya hana mu duka wannan wuri ya rihe. To alhamdulillah, da gwamnati ta fara gane cewar tana da talakawa nan ba dabbobi ba, ba barewu ba ne da tushe kaɗai suke wurin. Akwai mutane suna raye, kuma gwamnati ina so ta san da su. Wannan bindigar ba komi bace ba, illa jahilci. Salamu alaikum.
Wannan shine Alhaji Barka.
Kana da magana? Akwai magana?
Ga shi yaron shi ya sa hannu
ga wannan ta share wannan magana. Sun zama yaran.